Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar kashi na 5. Salisu shine asalin sunan mahaifin Munira, haifaffen garin Shargalle ne cikin jihar Katsina. Su uku mahaifansu suka haifa, shine babba, shi da ƙanninsa. Mata biyu, Jummai da wadda suke kira da Jummala, sai ƙaramar su Talatu. Talakawa futuk, mahaifinsu har ya bar duniya bai bar musu komai ba sai gidan da suke zama yanzu. Sun taso cikin baƙin talauci wanda abincin da za su ci wahala yake musu, wanda cikin haka ko karatu babu wanda yayi a cikin su dan talauci. Kowanne yaro yana tafiya makaranta boko da Arabic, amma banda su Sale dan ba a saka su ba, ba su iya komai ba banda talla. Ana haka su Jummala da Talatu suka samu maza sun yi aure cikin rufin asirin Ubangiji. Sale ya je ƙauyen nan ya haɗu da matarsa Bintalo, wanda yanzu yaranta suke kiranta da Ummita. Bintalo mace ce mai son abin duniya. Haka ta haƙura aka yi auren su da Sale, duba da cewa duk ƙawayenta sun yi aure, ita kaɗai ce ta yi santo. Saboda mugun son kuɗinta ga bin maza babu wanda bai santa ba, ko shi Sale dan ba a garin yake ba shi yasa bai san halinta ba, kuma babu bincike babu komai. Ya turo neman aurenta, ba a ɗauki lokaci ba aka yi aure. Bayan auren Bintalo da Sale an yi biki, ko wata 3 bata yi ba ta samu cikin Munira, ita ce ɗiyarsu ta farko. Cikin baƙin talaucin nan suka yi rainon cikin su har Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗiya mace, babu awon ciki balle na goyo. Haka Munira ta taso da halin uwarta, babu ƙwafa babu komai. Cikin haka ne Sale ya fara tafiya neman kuɗi garin Abuja, wanda idan ya tafi zai ɗau shekaru bai dawo ba. Ba aikin komai yake ba shi ma idan ya tafi banda yawan bin mata, don tun lokacin da ya je ya buga ya buga amma aikin shiru bai samu ba, sai ya haɗu da 'yan iskan abokai a can wanda ba su da aiki sai dai matan masu kuɗin nan su nemo su don su biya musu buƙata kuma su biya su, aikinsa kenan a Abuja. Shi yasa Munira bata samu ƙanne ba. Wani zuwa da Sale yayi ne ya samu yayi ma har Ummita ta samu cikin Fad ta haihu bai koma ba. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba da zaman nasa. Fad yana da shekaru 2 Ummita ta sake samun cikin Salman. Sale ya koma bai sake wayar su ba, sai dai Salman ya samu kusan shekara 5 sannan ya zo. Tunda ya zo shi ma bai wani jima ba ya koma abinsa. Talauci ya addabi su Ummi, tsohon Ummi ya motsa lokacin Munira tana da shekara 17, Fad yana da shekara 8, lokacin shi kuma Salman yana da shekaru 5. Su Ummita suka fara tafiya neman kuɗi a kafaɗar su. Dama Munira talaucinta ya ishe ta, kullum tana neman hanyar da zata samu kuɗi ko kuma ta shiga birni ta samu miji ɗan birni. Haka suka tafi suka bar yaran nan, ko tausayi babu. Yaran suna kuka suna komai amma suka tafi suka bar su. Ta sha kuka. Tasha suka nufa, ba su san garin da za su dosa ba, kawai suka ji ana Kano Kano, motar Kano ta kusa cika, suka faɗa cikin motar. Suna isa garin Kano ba su san kowa ba, haka suka yi ta garari cikin tashar. Wajen kwana 3 Allah ya taimake su, wata mata mai saida abinci ta ba su aikin wanke-wanke. Munirat kuwa kai tattara kaya da dai sauransu. A nan suke tambayar matar suna son kama haya ne don sun gaji da zaman tashar. Matar nan ita ce ta kai su unguwar da take da zama, wato Sabon Gari cikin garin Kano. A nan ne suka nuna basa son su kaɗai, inda mutane suke so, ta ce kun samu, ta kai su wani gida. Daga nan gidan kaga gidan karuwai, don tun a ƙofar gida suka fara karo da manyan mata da ƙanana. Munira bata taɓa ganin haka ba, sai rakuɓewa take jikin Ummita. Matar nan mai abinci ita ce ta je har wajen mai gidan ta haɗa su tayi tafiyar ta. Ummita ta kama musu ɗaki guda suna zaune ciki har ta fara samun alhazawa suka fara zuwa wajenta. A nan ne fa Ummita ta kama wa Munira ɗaki. Sannan a hankali har ta samu ƙawaye, tun bata saba ba da wannan ƙazamar rayuwar har ta iya. Wani lokaci ta je wajen birthday party na ƙawarta, lokacin bata wani waye ba. Haɗuwar su da Usama shine ya wayar da ita har ta kai inda take yanzu. Wannan kenan. Ci gaban labari. Bayan wata 2 da zuwan su Munira ƙauye, ta fara jin kasala a jikinta, bata da aiki sai bacci, ga kuma masifar saurin jin yunwa, daga ta ci abinci anjima kamar bata ci ba. Ummita ce ta lura da halin da Munira take ciki, bata dai yi mata magana ba, tace da ita ta shirya za su tafi asibiti, ta kai ta cikin ƙauyen gwajin farko ya nuna ciki.
Hankalinsu idan yayi dubu to ya tashi. Haka suka dawo gida, ba su yi wata wata ba suka fara shirin komawa Kano, tunda dama abban su Munira tuni ya kama gabansa ya koma Abuja inda aikin a cewar sa. Ahmad tunda abin nan ya faru bai ƙara saka Laila a idonsa ba, ko girki ta yi za ta yi komai ta gama kafin ya dawo gidan nan. A yanzu ba ta buƙatar abin da zai haɗa ta da shi. Idan ya zo zai ci abincinsa ya ƙara gaba, kuma yana ci yana santi a zuciyarsa, amma mugun hali ya hana sa faɗi, sai dai yana ci yana yamutsa fuska irin bai masa daɗi ba. Bayan sati 3 da faruwar abin, Ahmad ya shiga ɗakin Laila, wanda sai da ta yi mamakin ganinsa a ɗakinta har fuskarta ta kasa ɓoye mamakin. Shi da kansa ya ga mamakin a fuskarta, ya haɗe fuska ya ce, "Ki shirya, za mu fita anjima." Ta ce to. Ya fita amma bai faɗa mata inda za su tafi ba. Sun fito za su tafi, bai ce da ita komai ba, suka shiga cikin motar. Ita dai duk tsoronsa take yanzu. Unguwarsu ta ga an shigo, bata ce da shi uffan ba har suka iso ƙofar gidan. Masu gadin gidan ne suka leƙo. Ganin Laila ce da mijinta suka buɗe suna kwasar gaisuwa, tana ɗaga musu hannu. Ko daidaita tsayuwar motar bai yi ba ta shiga buɗewa, ya ɓalla mata harara. Me hakan kenan? Ko kula sa bata yi ba, ta buɗe ta fita cikin tsananin farin ciki. Ta yi ciki da gudu-gudu tana murnar ganin Hajjanta da za ta yi. Hajjo, Hajjo, ta faɗa jikinta tana murnar ganin ta. A princess ɗina ce nake gani yau. Ahmad ne ya shigo tare da sallama. Hajjo ta ɗan tirere kaɗan ta ce, "Baki ce min tare kuke ba, kin bar sa a waje. Murnar ganin ki ne nake. Ina daddy na? Ke ma kin san wannan lokacin yana fada, ba za ki samu ganin sa ba." Ya shigo suka gaisa, kan ce me an cika masa gaba da kayan ciye-ciye. Ruwa kawai ya sha ya ce zai tafi, da yamma zai zo ɗaukar sa. Haka ya tafi har da fitowa rakiyar sa, ko tsayawa bai yi ba ta iso ya shige motar sa ya bata wuta. Da kallo ta bi motar har ya fita a gidan. Komawa ta yi Hajjo tana ta mamakin ramar da Laila ta yi, sai kuma ta yi tunanin ciki ne da ita. Tare suka wuni, sai da ta kusa tafiya ta samu ganawa da mahaifinta. Ya ji daɗin ganinta, amma shi ma yana mamakin irin ramar da ta yi. Iyayen nata sun so su haɗa ta da kuyangi ko biyu ne, amma ta buga ƙasa ta ce ba ta so. Abin da ta yi tunani zaman doya da manja suke yi a gidan. Ga mutane da gulma da sa ido, ita kuma ba ta so kowa ya sani. Ta kuma yi matuƙar jin daɗi da Jidda bata faɗa musu komai ba. Ahmad yana fita Munira ta kira sa akan cewa sun dawo, dan Allah kuɗi take so. Bai yi mamakin tambayar kuɗin ba sai ta dawowar don lokacin bai kai ba, amma ya share ya tura mata kuɗin. Da yamma Ahmad ya zo ɗaukar ta, daga nan gidan Mami suka biya, sai dare suka koma gida. A hanyar su ta koma gida suna tafe suna faɗa, duk da ba biye masa take ba, ita yanzu har ga Allah tsoronsa take. Faɗan ba na komai ba ne face ya fito ya zo ya shiga mota yana jiran ta, bata fito ba da wuri, shikenan ya shiga yi mata tijara, bata ce komai ba har suka isa. Washe gari Ahmad ya zo gaishe da Mami kamar yadda ya saba. "Mami, yanzu ai auren ya jima, don Allah ki bar ni in auri Munira." Ta ce, "Ahmad, ka je ka aure ta, na amince maka, amma kar ka sake wata ran ka zo min da wata magana akan yarinyar nan. Ko mai ya je ya dawo kai ka sani, ka je ka aure ta, na amince maka, amma wallahi ban yarda ka wulaƙanta min Laila ba." Ya ce to, yana mutuwar murna ya bar gidan. Daga nan gidan su Munira ya nufa, bai faɗa mata ba yana zuwa, so yake ya mata surprise, zai mata nesa da gidan ya ajiye motarsa. Lokacin kuma Munira ta fito tana waya da Usama tana kuka akan ciki ne da ita kuma nashi ne. Karaf a kunnen Ahmad. Ta ce, "Hello Usama, kana ina? Wallahi na je test na yi har sau uku, dukka an tabbatar min ina da ciki wata 2. Dan Allah ka san yadda za a yi a zubar min. Kaga asiri na zai tono ga Ahmad, me zan faɗa masa? Wallahi zai fasa aure na, kuma bana so ya fasa, bana so ya san ina da shi, bai san ina aikata abin da nake yi ba, a mutuniyar kirki yake kallo na, bana so ya gane komai." Ahmad kuwa lokacin ya zo ya faɗa mata Mami ta amince ya aure ta, ya zo tana waya bata ma san ya zo ba. Usama ya ce, "Au, akan ma saurayinki kike jin kunya? Ke wacce irin daƙiƙiya ce da kika bari ciki ya shiga? Banza, mahaukaciya ƴar ƙauye. Kuma wallahi in kika sake kika zubar min ciki sai kin raina kanki." Sai ta fara kuka tana shirin yi mai magiya akan ya bari ta zubar, amma ya kashe wayarsa. Munira ta yi kiransa ya ƙi ɗagawa. Ɓangaren Usama kuwa ya san halin Munira, za ta zubar da cikin saboda Ahmad. Barin abin da yake yayi ya zo har gida ya isko ta. Usama dogon kashedi ya mata, ya ce kar ta sake ta zubar masa da ciki, wallahi idan ta zubar sai ya kashe ta. Cikin dare zai zo har ɗakin ta da ƙaton gatarinsa ya mata warning akan lalle yana son cikin sa. Ta tsorata sai ta kasa zubarwa. Bangaren Ahmad mutuwar tsaye yayi, sai da ya gama jin komai sai ya sadu da ya bar wajen, kar ma ta yi tunanin ya ji me ta ce. Abin da ya ji da kunnensa ya mugun ɗaga masa hankali, inda a ce bai ji da kunnensa ba to zai ƙarya.
Ta maganar. Gida ya nufa, Allah ne ya kaisa gidan, dan zuciyansa tafasa take, idonsa wani duhu yake gani da taimakon Allah ya kai gida. Ɗakinsa ya nufa ta kulle, ya kulle kansa a ciki, bai sake fitowa ba, abin ya kasa barin kansa. Munira ce take kiran Ahmad ya ƙi ɗagawa, ko me ya faɗo masa a rai oho, sai da ta yi kira wajen biyar sannan ya ɗaga. Bai wani nuna komai ba, tace tana son ganin sa, ya ce da yamma ina nan tafe, ya kashe wayar. Da yamma ya shirya ya je, ta fito da gaisuwa, tace masa ita kawai so take ya tura gidansa a yi magana auren nasu. Cikin zuciyarsa ya ce jita kamar ta Allah, ya ce uhum, bai ce komai ba. Ta gama zubarta, ya ce zai tafi yanzu, yana da aiki ne, zai dawo su yi magana. Cikin jin daɗi tace to sai ka dawo. Ya tashi motarsa ya tafi, ko waiwaye babu. Cikin ransa shi dai mamaki take bashi, a fuska mutuniyar kirki, kuma a baki Fir'auna. Munira so take ta cuci Ahmad ta aure shi da cikin dan saboda ta tsira daga zargin mutane. Zata je ta yi ta roƙon Mami kamar mahaukaciya akan ta bari Ahmad ya aure ta. Ita dai Mami nata ido, dan yanzu kallon mahaukaciya take yi ma Munira, ta daina bata mamaki sam. Yar aikin gidan Mami ce ta fito sakamakon aiken da Mami ta mata. Usama da yake laɓe gindin wata bishiya ya daɗe yana neman hanyar da zai ga bayan Ahmad amma bai samu ba. Shine dabarar nan ta faɗo masa, yana ganin fitowarsa ya kele ta sai da tayi nisa ya bi bayanta. ‘Yan mata jimana. Rakiya na juyowa tana kallon sa, ganin da ita yake dama ga ta masifar son kuɗi ne da ita. Babu wani ɓoye-ɓoye Usama ya faɗa mata buƙatansa. Ta ji tsoro sosai, amma da ya nuna mata kuɗi ta amince. Ba komai ba ne, magani ne ya bata akan ta zuba ma Ahmad a cikin abinci, amma bai faɗa mata cewa kashe sa yake son yi ba. Ya dai bata yana so akan ta zuba mai cikin abinci. Sakaryar bata tambayi ba'asi ba, ita dai kuɗi. Usama ganin Laila so take sai ta auri Ahmad shine zai saka a zuba masa guba abinci, shi yasa ya haɗa baki da mai aikin Mami duk sanda ta je ta zuba. Bayan kwana 2 ta rasa yadda za ta yi don ta ga ta je gidan Ahmad aiko. Allah ya bata rana, Mami ta aike ta gidan, dan Mami a tunaninta Laila ciki da ita, shine ta aiki 'yar aikin ta dubo mata jikin Laila da kayan ƙwalama na masu ƙaramin ciki. Ka ji fa Mami. Rakiya ta je gidan Ahmad ta kai saƙon. Mami ta nuna mata hanyar da za ta bi don ganin ta zuba maganin nan. Mami ta rasa hanyar da za ta bi don ganin ta zuba maganin nan a cikin abincin Ahmad, saboda Princess tana falo a zaune tana kallo, kuma ba ta da niyyar tashi. Suna zaune suna ɗan taɓa hira jefi jefi. Rakiya bata ga hanyar zuba magani ba, ta ce da Laila za ta tafi. Laila ta ce tun yanzu? Eh wallahi, in ce ko Hajiya tana da wani aiki, kin ga gidan babu kowa. Laila ta ce ina zuwa, ta tashi ta shiga ɗakinta. Ganin Laila ta shige, a nan ne Rakiya ta samu damar aiwatar da ƙudurinta. Ta zuba maganin cikin abincin Ahmad da ta gani akan dining, ta saka maganin. Dawowa ta yi ta zauna inda ta tashi. Tana zama Laila na fitowa, ta bata kuɗin a daidaita. Godiya ta yi ta tafi tana sauri ta bar gidan, ko waiwaye babu, har da haɗa hanya take. Bayan ya dawo daga wajen Munira, gidansa ya nufa, wanka yayi ya zo ya zauna ya ci abinci. Kaɗan ya ci, ko 2 minutes ba a yi ba maganin ya fara aiki a jikinsa. Ya zame daga zaman kujerar ya faɗi, ji kake tim, ya faɗi ƙasa. Kumfa tana fita daga bakinsa. Ƙaran faɗuwansa ne ya saka Laila fitowa, ganinsa ta yi cikin yanayin da yake. Hankalinta ya tashi, ta yi kansa da gudu. Ihu ta saka tana kuka tana mesa mesa, dan Allah kar ka mutu ka bar ni, idan ka mutu ni ma zan bi ka, don rayuwata ba ta da amfani idan babu kai. Iya nan ya ji ta, idonsa ya rufe. Da gudu ta fita ta yi kiran mai gadi, shi ma ganin ta cikin yanayin nan ya nufo ta da gudu. Komawa ta yi ibi bayan ta, kama sa suka yi suka shigar da shi mota. Mai gadin shi ya nuna mata asibitinsa da shi da yake babu nisa sosai, suna zuwa aka yi cike da shi. Likitoci suka rufa a kansa, sun yi ƙoƙari sosai, da ƙyar suka samu ya dawo hayyacinsa, saboda gubar bai ci da yawa ba shi yasa bata masa illa ba. Yana farfaɗowa ya ce ma Ammar kar ya nuna ya farfaɗo, kawai ya ce masa ƙodarsa ta samu matsala, yana buƙatar koda, akwai abin da yake so ya tabbatar ne. Cikin kuka ta kira Mami ta faɗa mata suna asibiti. Cikin tashin hankali Mami ta zo asibitin tana ta kuka kar ta rasa ɗanta tilo. Ahmad ya ce da Ammar ya kira masa Munira ya faɗa mata cewar ba shi da lafiya, an kwantar da shi. Haka aka yi, Ammar ya kira ta ya faɗa mata cewar Ahmad an kwantar da shi a asibiti. Hankalinta ya tashi ita ma.
Bata jira komai ba ta nufi asibitin, saboda dama ta san asibitin sa. Su Mami sun yi jingun jingun suna jiran fitowar likitocin. Sai ga Munira, ko kallon inda take babu wanda yayi. Ta nemi waje ta zauna a rakuɓe. Ganin Mami sai nan nan take da Laila, kuma ganin Laila da ta yi ba ƙaramin tashin hankalin ta yi ba, dan Laila ta fi ta komai nesa ba kusa ba, amma me bata nuna ba. Ta banka ma Laila harara, bata da lokacin ta ne dan bata ma san ta ba, haka kawai matar bata shiga ranta ba. Dr. Ammar ne ya fito, abokin Ahmad, ya ce yana son magana da su Mami. Ta ce to, suka bi bayan sa. Da ya shiga sai da ya yi rubuce rubucen sa, sannan ya ɗago ya kalle su ya ce a gaskiya ƙodarsa ta samu matsala, ta lalace ɗaya, sai an masa da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke nanatawa. Princess ce ta yi ƙarfin halin kama Mami suka fita, don kuka ta saka kamar ƙaramar yarinya, aikinta kuka, ɗanta tilo zai mutu. Munira tana jin batun ƙoda yake buƙata ta zame ta gudu daga asibitin ƙiri-ƙiri akan ba za ta iya ba da ƙodarsa ba, gwara cikin shegen ta ya bayyana. Princess a ɓoye ta samu doctor ta ce a cire tata ta bayar, amma kar a faɗa masa ita ce ta bashi ƙodarta. Bata san haɗa baki Ahmad ta yi da Dr. Ammar ba, sai washe gari kawai ta ji an ce ai sakamakon wasu gwaje-gwaje an tabbatar ƙodojinsa ƙalau suke, koyaushe zai iya farfaɗowa. Laila ta rasa shin kuka za ta yi ko dariya. Shi ko Ahmad yayi ne don ya tabbatar Princess ko tana son sa. Alhamdulillah, Ahmad ya samu sauƙi dan har an sallamo su daga asibiti. Dokta ya ce a dinga kula da mara lafiya sosai har ya murmure. Suna komawa gida Mami ta ce ita za ta koma gida. Laila, a yi haƙuri, kin ga abin da ya faru kuma kin ji abin da doctor ya ce. Bayan tafiyar Mami ya rage sai su kaɗai. Ahmad ya kalli Laila ya ce bacci nake ji, kama ni ki kai ni ciki. Ta ce to, dan ita har ga Allah tausayi yake bata, tunda ya kwanta jinya ta ɗauka har yanzu yana jin jiki, shi yasa ta je ta kama sa ta taimaka masa. Ɗakinta ta shiga ta yi wanka ta sake kayan jikinta. Kicin ta shiga, shayi ta haɗa masa mai kauri ya sha, kayan ƙamshi sai tururi yake. Ɗakinsa ta nufa da sallama ta shiga inda ta bar sa, nan ta tarar da shi ajiye kayan shayin ta yi, babu wanda ya yi magana a cikinsu. Satar kallonsa ta yi ta ga ita yake kallo, ta sauke kanta a hankali kuma ta ji kunya ya kama ta. Bari in haɗa maka ruwan wankan. Bata jira cewarsa ba ta tafi ta nufi toilet, da kallo ya bi ta ta shige. 5 minutes ta fito. Ta ce na haɗa. Ya ce ai ba zai iya ba. Ta ce sai yaya? Ya ce ke za ki taimaka min. Ta ce gaskiya ba zan iya ba. Ya ce to bari in kira Mami. Ta waro ido ta ce Mami kuma? Sai kuma ta saka dariya dan ya bata dariya, dan satan kallon ta yayi. Ya ce idan ba za ki min ba to bari in kira Mami ta zo. Ta ce a'a. Bubbuga ƙofar ta yi, bai ce komai ba. Ta ce ka gama ne? Ya ce ba zan iya ba. Princess har tana tsoron Ahmad har ta daina, saboda yanzu ita ce komai nasa. Yana ɗan fita amma bai koma wajen aiki ba. Wata irin shaƙuwa ce ta shiga tsakanin Ahmad da Princess a 'yan kwanakin nan da suka yi tana jinyarsa, don har kwana a ɗakinsa take yi. To abokina, yanzu wace shawara ka yanke? Kaga dai yarinyar nan tana son ka, ka duba ka ga yadda ta tashi hankalinta lokacin da aka ce za a maka dashen ƙoda, ta zo ta ce a dasa maka nata, ta yi haƙuri da kai, babu irin cin kashin da baka yi mata ba. Da can da ke zaune da kai a yadda kake, ka duba ka ga irin matsayinta, amma bata duba hakan ba, ta zo kake mata duk abin da kaga dama. Ka sani cewa babu wanda zai ga matar ka bai mata kallo na biyu ba. Kaga dakata malam, ya ishe ka haka. Meye abin yabon matata? Tashi ka tafi na ji. Ammar ya kece da dariya irin ta shaƙiyanci. Au, yaushe ka fara kishinta? Yaushe ta zama matarka? Ina ce Munira ce matar taka. Ahmad ya ce ai ni soyayya Munira ba komai bace a gurina sai tawa ƙaddarar, dan in ba ƙaddara ba ban ga haɗina da ita ba, amma bata ci bulus ba wallahi. Ka ji na rantse sai ta yaba ma aya zaƙinta. Yanzu Ahmad burinsa kawai ya ga ya gyara abin da ya lalata tun farko, ya bata rawarsa da tsalle. Ganin yanzu tunda ya samu lafiya ta daina kula sa, sai dai ta yi masa abinci ta ajiye, ko zama bata yi inda yake. Laila ganin ya samu sauƙi sosai ta janye jikinta daga gare sa, dan bata manta irin wulaƙancin da ya mata ba. Zaune take a falo tana kallo.
Bayan isha'i Ahmad ya shiga tare da sallama, ita har dariya ya kusan sa ta, ta fuske tayi ganin yana shirin zama kusa da ita. Ta tashi ta bar wajen, ɗakinta ta nufa. Da kallo ya bita, cikin zuciyarsa ya ce akwai aiki a gabansa. Tashi yayi ya bar wajen, shima duk zuciyarsa babu daɗi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki